Wannan abun da nake yi ya zama dole in yi, domin ban yi ba gwamnan ba zai san cewa lallai akwai wani abu wanda yake ƙasa wanda aka yi alkawari ba a cika ba. Shi kuma gwamna ne mai cika alkawari, duk program ɗinsa da yake muna gani. Saboda haka muna kira ga ainihin shi gwamnan da kansa ya taimaka mana mu gan shi, domin mun zo ne domin mu gan shi, ko muna nan ba za mu tafi ba sai mun gan shi in Allah ya yarda. Wannan shine dalilin zuwan mu. Sunana Alhaji Rufai Ibrahim, wazirin garin Shagamu a jihar Ogun State.
To, za mu so mu ji me ke tafe da kai wannan fili namu, Alhaji Ibrahim.
Abin da ke tafe da ni wani abu ne wanda aka yi mana wanda ba mu ji daɗinsa ba. Hausawa suna karin magana suna cewa alƙawari kaya ne. Duk mutumin da ya alƙawari kamata ya cika. Akwai lokaci ba zan manta ba, 16 ga watan 12 2003, mun zauna da wasu wakilai wanda suka zo daga jihar Kano nan a matsayinsu na wakilan gwamnatin Kano, ko kuma ce wakilan gwamna. A cikinsu akwai MD na Sabon Gari, akwai MD na Kantin Kwari, akwai DG. Dukansu sun zo sun sadu da mu akan suna neman taimakonmu dangane da yadda za a yi a sadu da manya-manyan sarakunan jihar Yarbawa guda biyar domin a tabbatar musu da cewa ana neman taimakonsu. Alhamdulillahi, sun zo sun same mu, sun samu sarki na gari na, shine sarkin Hausawan Shagamu, wanda shine sakataren majalisar sarakuna na jihohin yamma gabaki ɗaya guda biyar. Mun zauna mun yi mitin da su, kuma mun tabbatar da cewa abin da suke da buƙata mun yi. Kuma a cikin abubuwan da muka yi, yana daga cikin press conference da muka yi dangane da tabbatar da cewa lallai a taimaka a duba shari'ar nan ta gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, dangane da appeal court da aka yi. Ai ƙoƙari a tabbatar da cewa wanda ya ci zaɓe a bashi zaɓensa. Ba don komai ba saboda mu muna ƙasashen Yarbawa, Yarbawa kuma suna ƙasashe, suna nan ƙasar. Ba za mu manta ba, akwai lokaci da aka yi rigima a Shagamu, irin wannan abubuwa na ƙabilanci ya faru. Mutanenmu sun taho nan a cikin rashin kyakkyawan kama. Sun zo sun samu an sauke su a nan. Wasu sun haɗu da wasu sun ce musu me ya faru, sun ce ai an kashe iyayensu. Wannan ya kawo Yarbawa a nan aka far musu, aka ta kashe su. Irin wannan abu ana ɗaukarsa ƙaramin abu, zai iya zuwa zai zama babba. Wannan shine dalilin da ya sa muka tsaya muka tabbatar da cewa abubuwan nan da suke buƙata daga wajenmu mun yi, amma akan alƙawari. Domin duk abubuwan da
Amma kafin mu je ga alƙawarin da kuka yi da su, a lokacin waɗannan tawaga da suka je neman taimakon ku, sun je ne a karan kansu na 'yan jihar Kano ko kuwa sun je ne a matsayin wakilan da shi Gwamna Abba ya tura domin su nemi taimakon ku?
Sun tabbatar mana da cewa su wakilan gwamna ne. Kuma gwamna ne ya turo su, duk abin da suke da izinin gwamna suke yi.
Na'am, to Wace yarjejeniya kuka yi da su?
Wannan shine abin da suka zo mana da shi. Alhamdulillah, mun yarjejeniya da su akan dukkan abubuwan da muka tsara za a yi. Suka ce mana a ba zai yiwu ba haka, amma su tabbatar mana da cewa mu yi amfani da guminmu da ko da ma abin da muka mallaka ne mu yi amfani da shi dangane da wannan abubuwa da suka zo da shi ya tabbata. Kuma sun gani sun farin ciki da cewar abubuwan da muka yi domin abubuwan su tabbata. Wannan yana daga cikin abubuwan da muka yi alkawari da su akan cewa idan Allah ya sa komai ya tabbata, amma an ba wa mai haƙƙi haƙƙinsa, za su zo da kansu ma su yi mana godiya. Bayan godiya ma za su ɗauko mu su kawo mu wajen gwamna. Wannan abu har yanzu ya ci tira.
Ma'ana kun zo kun nema ne ko kun zo jihar domin ku ga gwamnan abin bai yiwu ba, ko dai ba ku zo ba ne?
Wannan zuwa shine na uku a wajenmu. Yanzu a nan Kano muna zaune muna tare da mai martaba sarki, muna tare da halifa namu, wanda wakilai ne wanda suka taso a maimakon sauran sarakuna na jihohin yamma gabaki ɗaya suka zo Kano.
Domin ku ga gwamna.
Da mugan akwai lokacin da muka zo, ni kaina na je na ga deputy gwamna akan wannan magana. Abin mamaki, irin tsarin nan da irin namu ba ɗaya ba ne. Yaushe ne zan zo magana har in ga deputy gwamna, kuma akan na son gwamna, kuma ya tabbatar min da cewa bayanin nan shi ma yana da labari, kuma abin da aka yi yayi daidai? Kuma aka wayi gari, maimakon mu ga ya yi ƙoƙari akan abin ya tafi daidai, abin sai haka kawai aka gan shi aka tashi, babu wani ci gaba akai. Wannan abu ba mu ji daɗin sa ba hakika. Mu a jihar Yamma ba haka ake yi ba. In har
Yanzu kwanan ku nawa a jihar Kano?
Yanzu kwanan mu 18.
Wa ya sauke ku ko wa ya tarbe ku?
Ni dai mun sauka ne a gidan yayana Alhaji Kasim Umar a nan Sani Mai Nage.
Kuma tsawon wannan lokacin babu wani saƙo ko kuma wani aiki da ku samu daga gwamnati cewar ana sanar da zuwan ku ko yaya?
To alhamdulillahi, su ni kaina da kaina na kirawo MD na Kwari, ya san muna Kano. Shi ma MD na Sabon Gari ya zo wajen sarki sun gana, duk dai abin gabaki ɗaya a saurara a saurara ne. To saurara wannan da ake cewa mu yi saurara ne ta yawa. Mun san wannan gwamna mutumin kirki ne, kuma duk abin da yake yi na dangane ci gaban wannan jiha, kuma muna monitoring, muna gani irin taimakon da yake yi da abubuwan da yake yi na ci gaba. Saboda haka bai kamata ya zama mu an yi alkawari da mu cewar mu taimaka ba. Mun taimaka. Duk sarakunan nan gabaki ɗaya na jihohin yamma guda biyar, duk sai da muka je muka sa da su, muka ba su takardu na cewa muna son su taimaka su yi wa shugaban ƙasa magana, kuma sun tabbatar mana sun yi. Akwai wani abu ma da na tabbatarwa a ciki, da muka je wajen sarkin Alake na Bekuta, ya tabbatar mana cewa mai martaba Sunusi Lamido Sunusi ya yi masa magana. Mu ma da muka zo, to in Allah ya yarda da tasa magana da tamu za haɗu ya shugaban ƙasa magana. Akwai kuma wani abu wanda ya faru. Shugaban majalisar sarakunan shine sarkin Hausawan Ile Ife, ya je fada Oni Ife. Bayan mu mun dawo, mun je mun sadu Oni Ife, mun dawo, ya je fadarsa akan karɓo wasu takardu. Sai Oni Ife ke gaya masa cewa, "Me kake jira baka tafi Kano ba? Gobe za a yi celebration na cewar an tabbatar da Abba a gwamna." To ai kaga alamu sun nuna cewa neman taimako da aka a gare mu, su ma sun taimaka. To amma ta yaya mu za a ban mu muna zaune, mu kuma duk jama'a musu alkawari cewar su ba da haɗin kansu, wannan abun an yi, mu mutanen Kano ne, za mu tabbatar da cewa duk abin da za a yi za a yi wanda zai zama su ma sun ji daɗi? Kuma a waye gari yanzu sai dai mu zo Kano mu tafi, mu zo Kano mu tafi, mu zo ko Kano nan da muke zuwa, mu ke biyan kuɗin jirgin sama mu zo. Zuwan mu na uku kenan a matsayin mu na Kanawa.
Yanzu misali, tun da ka ce kun sadu da su waɗannan jagorori ko waɗanda suka nemi taimakon ku a bayan nan, shi MD da kuma takwaransa, sun ce ku jira, zuwa yanzu jiran ne kuka ƙosa ko kuma dai kuna so ku ɗau wani mataki ne a gaba?
Ai ka jiran su kama kama ne. Ai su abin yana ba mu mamaki, ba sa iya cewa su jagoranci zuwa wajen gwamnan ma. An je zai wa Sagagi, wani ce zai wa Sagagi magana. Ni da kaina akwai wasu yara, ƴaƴan jikokina ne a nan gida, masu sa wannan jajayen hula irin na Kwankwasiya. Sun zo sun same ni suka ce, "Baba, za mu taimake." Suna wasa ne suka ce, "Za mu taimake ka, za mu kai ka za ga gwamna." Na ce, "To bismillah." Muka tafi da su government office house, sorry, da muka je government house da su dangane da neman wanda inda za a yaga gwamna, sai suka ce min ai suna da wani mutum, shine DG protocol Samson Sunusi, za su kai ni wajensa, ta hanyarsa zan ga gwamna. Muka tafi da su. Wanda ke Hausa suna karin magana, wanda ruwa ya ciwo in aka mika masa takobi ma kama zai. Sai na biyu su akan cewa mu tafi. Muka je ofishin security, suka hana shiga. Na gaya musu gashi gashi, suka ce ai sam, ai ba zai yiwu ba, ai DG ya ce ba za a gan shi ba, ba za a yi waye da sauransu ba. Mu ko a can wajen mu yanzu nan za ka taho daga gidanka ka taho, ƙofar gate din ma na shiga wajen gwamna a buɗe take.
Mu tsarin mu a can da nan ba ɗaya bane. Security a nan da tsare-tsaren yayi yawa. A ce na je zan ga DG, a ce wai ba zan gan shi ba. To wanda aka ce ba za ga DG ba ma, to ina ga gwamna? Saboda haka muna kira ga ainihin shi gwamnan da kansa ya taimaka mana mu gan shi, domin mun zo ne domin mu gan shi, ko muna nan ba za mu tafi sai mun gan shi in Allah ya yarda. Wannan shine dalilin zuwan mu, domin mu ma akwai wanda suke damu mu a can, a sarakunan nan da suke jihohin yamma. Akwai Kanawa, akwai Katsinawa, akwai Goburawa, akwai Zamfarawa, duka manyan-manyan sarakuna na jihohin yamma gabaki ɗaya na Hausawa. Da su muka zauna muka wannan conference a Abeokuta, muka sanar da duniya. Kuma duk wanda muka yi wa magana a cikin su sai ya ce ai ya gani, ya yi farin ciki da abin da aka yi. To kuma saboda me? Saboda Allah za a yi alkawari akan abu kuma a ce ba za a cika ba? Wannan bai kamata ba. Mun san ba laifin gwamna ba ne. Saboda haka muka zo, domin wannan abun da nake yi ya zama dole in yi, domin ban yi ba gwamnan ba zai san cewa lallai akwai wani abu wanda yake ƙasa wanda aka yi alkawari ba a cika ba. Shi kuma gwamna ne mai cika alkawari. Program ɗinsa da yake muna gani. Saboda haka Allah ya ƙara masa girma, kuma Allah ya yarda sai ya ƙara akan abin da yake yi.